الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 22 ga watan 4 shekara 2000 da watan uku. 22 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri a cikin wannan wata na Ramadan da muke gudanarwa a kowace rana, kuma yau za mu tashi darasi na 11. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara. Idan ba a manta ba, a jiya muna cikin Suratun Nisa'i. Yau za mu tashi inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati, kamar yadda Alaramma zai karanta.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna Allah ya amurkum, haƙiƙa Allah yana umartar ku an tu'addul amanati, ku ba da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu amane. Duk wanda kuka kulla amana da shi, amana ce ta magana ko amana ce ta kuɗi ko wani alkawari kuka yi, duk wanda kuka kulla amana, to Allah ya ce ku mai da amanan nan zuwa ga masu ita. Ko amana ce aka baka ta riƙon local government ko state ko ƙasa ga baki ɗaya, al'umma suka taru suka zaɓe ka suka baka amana kansu da dukiyoyinsu, to wajibinka ne ka yi abin da ya dace, ka san me za ka kawo al'umma su yi farin ciki, ka kuma san wani abu ne zai zama ƙalubale ga al'umma, ka yi ƙoƙarin tare wannan abun. Akwai abun da su talakawa ba su da ikon komi akan abun, kai ne ke da wannan iko. Saboda haka wajibi ne ka yi abun da za su ji daɗi. Shine inna Allah ya amurkum, Allah yana umartar ku an tu'addul amanati, ku ba da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu amane. Akwai wanda za su naɗa ka daga nan ka tafi ka wakilce su a Abuja a matsayinka na ɗan majalisa. Saboda haka kai ka rayu a wurin, iyayenka da kakanninka suna wurin, ka san menene matsalar wurin. An tashi wurin suna da matsalar tsaro, a'a matsalar ruwan sha gare su, matsalar wutar lantarki, matsala ce ta tattalin arziki, harkokin nomansu ne ya durƙushe. Saboda haka kai ne wakilinsu, kai ka san me za ka yi ka taimaki al'ummar yankinka. Duk yana cikin inna Allah ya amurkum, haƙiƙa Allah yana umartar ku an tu'addul amanati, ku ba da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu amane. Wa iza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah na umarta ku an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Kar kai hukunci da niyyar wani abu da za a baka ko nasaba ta wani. Sai aka ce wani ne wanda ke da ƙarfin mulki ya taɓa talaka, kai a matsayinka na alƙali za ka yi hukuncin ne da adalci. Ba ruwanka da wancan mawadaci ne ko ɗan gidan wane ne ko yana da wata alfarma, shi kuma wancan talakan ba kowa ba ne, kana ganin bai da kowa. A'a, ku yi hukunci bil adli, da adalci. Saboda haka a lokacin da aka je gaban alkali, to ba a diba nasaba kowa, ana diba fayil ɗin shi ne, me yayi, me gaskiyar shi, shine an tahkumu bil adl. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bih, ma dalla da Allah yadda dangane da abin da yake maku wa'azi da shi, ku tsaya kan gaskiya. Inna Allaha kana sami'an, Allah mai ji ne, basiran, kuma yana ganin abin da kowa ke yi. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa Annabi Muhammad da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa jagororin ku da'a. Mu lura da wannan karatun. Na farko da aka ce ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, sai aka ce wa ati'ur rasula, ku yi wa Annabi Muhammad da'a. Ba a ce wa ati'u ulil amri ba, kawai su ulil amri, sai aka ce wa ulil amri minkum. Shi ke nuna akwai bambanci tsakanin da'ar da za ka yi wa Allah da manzo da da'ar da za ka yi wa jagorori. Su jagorori, da'ar da za ka yi masu sai in sun bi Allah da manzo sannan za ka yi masu da'a. Ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, idan kuma kuka yi jayayya a cikin wani al'amari, to wannan abin da kuka yi jayayya shi kuma farudduhu ila Allah war rasuli, ba a ce wa ila ulil amri minkum a wurin ba. Cewa akai idan wata jayayya kuma ta faru, to ku tuntubi Allah da manzo. Me yasa duk sanda za a yi maganar hukunci ko a yi maganar da'a ko a yi maganar bauta ko a yi maganar hanyar da ake bi a tsira, sai a ce ma ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a? Saboda shi Allah din ba ka iya yi mashi da'a sai ta hannun Annabi Muhammad. Saboda Ƙur'anin kanshi da zaka karanta ka ga mi Allah ke so, mi Allah ke baya so, zaka gane Ƙur'anin ya zo ta hannun Annabi Muhammad. Saboda haka baka da wani hanya da zaka bi kai jumping ka tsallake Annabi Muhammad ka bi Allah. Idan har ka jaraba ma, Allah ya ce to ko ka yi man daidai, ban son daidai din taka. Shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Shine har in kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, inji Annabi Muhammad. Sai in kun bi ni sannan yuhibbukumullahu, sannan Allah ya so ku. Jawabu sharɗin kenan. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce in kuntum tu'minuna billahi, in dai kuna yin da imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, to duk abin da ya cakuɗe muku ku binciki abin da Allah ya ce a kan shi. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alkhairi kuma shine abin da zai jawo muku kyakkyawan ƙarshe. Alam tara ilal lazina.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Allah ce alam tara ilal lazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, shin baka ga waɗanda suke raya cewa su sun yi imani da abin da aka saukar maka ba, shine Qur'ani, wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da abin da aka saukar gabanin zuwanka, shine Attaura da Injila, amma kuma yuriduna ayyata hakamu ila baguti, suna so su riƙa kai hukuncin su zuwa ga bagutu. Shine suna so bayan abin da Allah ya ce kuma suna neman hukunci irin na mutane. Shine ma'anar yuriduna ayyata hakamu ila baguti. Jiya mun yi magana akan abin da ake kira at-tagut. Menene at-tagut? Shine yuminuna bil jibti wa taguti. Ashe at-tagutu duk wani wanda zai baka doka ba ta Allah ba, ya ce ayi kaza a bar kaza, to sunan shi ɗagutu saboda ya ƙetare iyaka. Ashe ɗaukar hukunci ka kai ma wani wanda ba Allah ba shine ayyata hakamu ila ɗaguti. Wa qad umiru, alhali an umarci mutane ay yakfuru bih, wato su butulcewa ɗagutu, kar su yadda da abin da ɗagutu zai ce. Amma wa yuridu shaytanu ay yudillahum dalalan ba'ida, shaytan yana so ya ɓadda su batarwa mai nisa. Allah shi kare mu. Yace yaya?
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Wa iza qila lahum, idan ka ce masu, su waɗanda suke son su nemo hukunci wurin mutum su ƙyale Allah, sai Allah ce wa iza qila lahum, in ka ce musu ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasuli, ku zo wurin abin da Allah ya saukar wanda Annabi Muhammad ya kawo, ra'aital munafiqina, sai ka ga munafiqai yasudduna anka, suna kange mutane ga barin anka sududan, suna kange mutane, suna kange su, su hana su su saurari magana Allah. Kenan a yanzu mutum ƙarara Ba zai ce maka bin Ƙur'ani halaka ba ne, amma zai ce maka bin Ƙur'ani kaɗai halaka ne. To ya kamata tun da magana ce ya yi da Hausa sai a yi mai tambaya. Tun da ka ce bin Ƙur'ani kaɗai halaka ne, kana nufin idan mutum ya bi Ƙur'ani kaɗai zalla, kai a fahimtarka ba inda Ƙur'ani zai kai mutane sai wuta. To a cikin duniya tun da littafin Allah ne sai aka bi shi ya kai mutane wuta, to wani littafi kuma za a nemo shi ya kai mutane aljanna? Idan ka ce ai shi Ƙur'ani idan aka karanta shi ba a ganewa, kamar hukuncin shi a duhu yake, ba a fahimta shi sosai, sai an haɗa da littafin wani mutum, kana nufin akwai littafi na wani mutum wanda ya yi Allah iya bayani kenan, tunda har in an karanta littafin Allah ba a ganewa, amma shi mutumin yana da basira da an karanta littafin shi ake ganewa. Kenan da shi da Allah wa ya iya bayani? Kana nufin ka ce wancan mutumin ya yi iya bayani. To yanzu zan tambaye ka, shi kuma tunda har in an karanta nashi ana ganewa, shi ina ya gano ya fahimta har ya rubuta? Tunda shi ma ganowa ya fahimta har ya ce to bari ya ma bayani kai ma ka gane, shi ina ya gano? Idan ka ce a littafin Allah ya gano, to kai inda ya je ya gano ba ka barin kowa shi ma ya je ya gane wurin. Kuma duk irin bayanin da ya a littafin shi aka gane, na tabbatar mahaifin shi sai da ya jira ya haihe shi tukunna. Shi mahaifin nashi yana ibada kafin ya haife shi, to kuma mahaifin shi ina ya gane ibada yake yi? Saboda haka kar ka bari da wayanka a rena maka wayo. Ƙur'anin da Allah ya saukar, duk mai son addini da Allah zai ansa dole sai cikin Ƙur'ani. Amma duk wani littafi na mutum, shi wannan littafin akwai shakka cikin shi, mai shi ma bai iya rantsewa ya ce wannan littafin nashi ya rantse da Allah cewa gaskiya ne. Saboda Ƙur'ani ne Allah ya daga ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan Ƙur'ani shi babu kokonto cikin shi. Shine Allah ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, ya ce fa kaifa iza asabatuhum musibatun.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Allah ce fa kaifa, to yaya za ta kaya, iza asabatuhum musibatun, idan wata musifa ta babbako ta same su, bima qaddamat aidihim, saboda abin da hannuwansu suka aikata, suna jawo jafa'i iri-iri, suna cutar da mumine, to in masifa ta faɗo musu ya za su ce? Sun maja'uka, sannan sai kaga sun zo maka, ya halifu da billahi, suna rantsuwa da Allah, suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba ku fahimce mu ba ne, mu abun ba abun da muke so sai dai gyara wa tawfiqan, kuma muna so mu yi abun da ya dace ne. Saboda haka a lokacin da wani bala'i ya same su kuma zaka ga sun zo suna cewa to a karanta Qur'ani a roƙo kuma Allah ya sabka, Allah ya ɗauke wannan bala'i. Ka bari a rasa ruwa, duk mai cewa littafin Allah bai isa, da ruwa zai ɗauki a yi kamfan ruwa kuma ca zai a zo a sabke Qur'ani. To a sabke wannan littafin naka mana. Kuma idan da za a je gaban alkali shari'a ta ya matsayi a ce to ka rantse da Qur'ani, to ba littafin da alkalin zai yadda a rantse da shi kuma sai Qur'ani. Ashe shine zaka ji suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sai Allah ce ulaiikal ladzina
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah ce idan suka yi munafurci irin masu wannan ɗabi'a, ulaiikal ladzina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah fa yana sanin abin da ke cikin zukatansu. Saboda haka kai Annabi Muhammad fa a'rid anhum, ka kauda kai gabarin su. Amma ko ka kauda kai, wa izhum, ci gaba da yi musu wa'azi. To ya aka ce ka kauda kai ka ƙyale su, sannan kuma ci gaba da yi musu wa'azi? Kenan kauda kai mai ma'ana duk abin da za su yi maka na sharri, kakka saurari sharrin nasu, kai dai ci gaba da wa'azi. Saboda haka duk wanda zai ma wani ƙazahi, rabi da shi da ƙazahin da yake, kai dai ci gaba da yin wa'azi kuma ka yi dan Allah. Saboda haka duk wani kakkai tsammanin wai sukar da ake mana wani wuri, kai tsammanin ba mu da kunnen ji ko ba mu san muna ji ba. A'a, duk abin da mutum zai faɗi za mu yi kamar a duniya ba mu taɓa ji yayi ba. Abin da muke so shi ya ci gaba da sharri, mu mu ci gaba da alkhairi, mu ga ranar ɗaukawa ne ne zai ɗauki abin da zai murna. Saboda haka idan akwai mai ma sharri ko mai ma ƙazahi, ba shi ya tayi, kai kuma ita yin alkhairi. Saboda Shi dai duk abin da kai shi zai riƙa dawo maka. To tunda kai alkhairi kake, mi zai dawo ma? Alkhairi. Shi kuma tunda sharri yake, mi zai dawo shi? Sharri. To aje a ci gaba da zubawa. Tunda aka ce fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Saboda haka kuma kai abin da gare ka ai da shi zaka rama kyauta. Kai babu abin da ka sani sai alkhairi, shi aka koya ma, shi ka iya, baka san komi ba sai shi. Saboda haka duk wanda ya tuntube ka ba abin da zaka yi mai sai alkhairi, saboda shi kadai gare ka, baka da komi sai shi. Shi kuma sharri gare shi ya tanada, shi ya gada, shi aka koya mai, bai san inda alheri yake ba. Saboda haka shi kuma duk sanda aka tuntube shi sharri za a samu wurin shi, dan shi gare shi ya gada, shi aka koya mashi. Saboda haka kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Saboda haka ya ci gaba da sharri, kai ci gaba da alkhairi. Annabi Muhammad da aka bashi Qur'ani a birnin Makka, masu kulla mai sharri sun ci gaba da kulla mashi sharri har ya bar garin Makka yayi hijira ya koma Madina. Suka ci gaba da sharri, shi kuma ya ci gaba da alkhairi. To yau su suna ina? Kadiba dalilin wannan alkhairin da ya ci gaba da shibkawa, yanzu Makka da Madina kaf sun koma garin musulunci. Su tarihinsu ya ɓace, ba wani wurin gurbi da za a gwada a ce ga inda ake bauta Manata ko Uzza ko Manata. Wannan tarihin kaf ya ƙare. To haka Ƙur'ani yake, sai dai ka ga yana mamaye ko ina, kana ci gaba da zuba mashi sharri yana ƙara yo sama. Ka riƙe dai da yadda inuwa take ko? Inuwa idan ka sa hannu ka danne ta haka sai ta koma ina? A'a, sai ka ɗauko ice ka aza sai ta ya. Duk abin da kai kawai kana zuwa ka aza mata sai ta koma sama. To wallahi haka Qur'ani yake, ko ka haƙura ko bakin ciki ya kashe ka. Cikin biyu dai a yi ɗaya. Shine fa'arid anhum, ka kauda kai duk abin da za su gaya ma yi kamar baka ji ba. Wa'idhum, kai dai yi masu wa'azi kawai. Da ya bullo kawai ya ji ana cewa duk wani littafi ba na Allah ba ƙarya ne, haka kawai zaka ci gaba da yi. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan, kuma ka gaya masu magana gamsasshiyar magana, shine qul falillahi alhujjatul baligha. Yace yaya?
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Hamman da a jimla ya in ya ce
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo ba illa li yuta'a, sai dai don a yi mashi da'a bi iznillahi, da yadda Allah. Kenan kowane manzo irin yadda aka cewa adi'ullah wa adi'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzo, to shi ma kowane manzo ana gaya wa mutanensa su yi mashi da'a ne. Walau annahum, da dai su mutane, izzalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kawunansu suka yi laifi, ja'uka, za su zo maka, fastaghfirullaha, wato ka nema masu, wato fastaghfirullaha, su nemi gafara Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, shi ma manzon Allah ya nema masu gafara, lawajadullaha, da sun samu Allah tawwaban, mai ansa tuba ne, rahiman, kuma mai jinƙai. Sai ya ce yaya?
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna, wato ma'anar shine fa wa rabbika la yu'minuna. Idan ka zo fassarawa wannan la ɗin ba za ka fassara da ita ba, za ka ce fa wa rabbika, wannan la ɗin sila ce, shine fa wa rabbika, Allah Ubangijinka yana baka tabbaci. Akwai ire-iren wato hurufus sila guda kashi-kashi, harufa waɗanda suke na sila ne kashi shida ne. Akwai an, tana zuwa a matsayin sila. Akwai in, tana zuwa a matsayin sila. Akwai min, tana zuwa a matsayin sila. Akwai ma, tana zuwa a matsayin sila. Akwai ya'un, wani lokaci tana zuwa a matsayin sila. Sannan sai la, ita ma tana zuwa a matsayin sila. Ba wai hurufu za'ida ba, su hurufu za'ida guda takwas ne, amma suna shiga juna da su hurufu sila. Bari mu misali da ko guda uku ko biyu yadda za ta fito hili, saboda kan wani ya ce kadiba ya ce Ƙur'ani kuma an ce wai a hidda la cikin Ƙur'ani, dan kada wani muminin wani wuri can ya kafurta ni. Bari in yi misali da kamar guda uku zuwa huɗu. Misali, Da aka ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu inda la, can suratul an'am aya 110. Allah mai girma ɗaukaka can da ya ce muta wa aqsamu billahi, kafirai suna rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, matuƙar ban gaskiyar imanin su suka rantse, suka ce la in ja'atuhum ayatun, idan aya ta zo musu irin yadda Annabi Musa ya zo da farin hannu da sanda, la yu'minunna biha, za su yi imani da ita. Sai Allah ce kul ga ya musu innamal ayatu indallah, ai ayoyi daga wurin Allah suke zuwa. Sai Allah ya ce wa ma yushirukum annaha iza ja'at la yu'minun. To sai ka ɗauki ladin ka ce wa ma yushirukum, wa ya sanar da ku annaha iza ja'at la yu'minun, idan ayoyin suka zo imanin za su yi. Shine wa ya gaya maka in an kawo musu ayoyin imani za su yi? Kaga ba za ka ce wa ya gaya musu in aka zo da ayoyin ba za su yi imani ba. A'a, wa ya gaya maka idan, wa ya sanar da kai cewa in ayoyin sun zo za su yi imani? Ɗaya kenan. Mu ɗauko wata, mu tafi cikin Araf da Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa laqad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Da aka ce mala'iku su sujada ga annabi Adam, sai suka yi sujada su mala'iku, illa iblisa, sai dai iblis, lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin masu sujada ba. Yayi sujada ko bai ba? Bai yi ba. To sai Allah ce qala ma aka Allah tasjuda iza martuk, wa ya hana ka Allah tasjuda, ka ƙiyin sujada, iza amartuka, lokacin da na umarce ka? Haka ake nufi? A'a. Wa ma mana'aka, qala ma mana'aka an tasjuda, ma'anar shi shine wa ya hana ka kayi sujada iza amartuka, lokacin da na umarce ka. An gane wannan? In ka diba cikin swad, ai karatun ya zo da aka ce qala ya bisul ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, kaga can din ba a sa Allah ba. In duk wannan bai fito ma hili ba, mu yi gaba kaɗan, mu je cikin suratu Taha. A Taha, lokacin da Annabi Musa ya bar Annabi Haruna sadda ya tafi miƙati, ai ya ce Annabi Haruna ya lura da jama'ar sa ne. To da ya dawo ya tadda mutane sun halaka, sai shi Annabi Musa yake tambaya Haruna, ɗala ya Harunu ma mana aka izra aitahum dallu, don mi lokacin da ka gansu sun bace Allah tattabi ani, don mi baka kidina ba? Ai dama bai bi shi ba. To ma'anar shi qala ma mana aka a tattabi ani, don mi baka bi ni ba? A fa asaita amri, shin ka saba al'amari na ne? Kenan Allah tattabi ani din yana nufin qala ma mana aka izra'aitahum dallu, don mi lokacin da kaga sun bace, dan mi tattabi ani baka bi ni ba? Guda nawa? In duk baka gane ba, akwai ahalul kitabi da suka yi bakin ciki da aka saukarwa Annabi Muhammad alqur'ani. Sai Allah ya ce to an saukar da wannan qur'ani ne li Allah ya alama ahalul kitabi Allah ya qadiruna ala shay'in. Ma'ana shi li ya alama ahalul kitabi Allah ya qadiruna ala shay'in, dan su Yahudu da Nasara su san cewa ba su da iko akan komi, wa annal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, baiwa ga hannun Allah take, yana ba da ta ga wanda ya ga dama. Shin zai yi ka ce li Allah ya alama Ahlul kitabi Allah ya qadiruna ala shay'in dan kada Yahudu da Nasara, dan kada su sani? A'a, dan su sani cewa ba su da iko kan komi. Tun da dai larabci yare ne, in ka ki ganewa da larabci bari mu ma da Hausa. Ka zama wani bai gane a to bari a yi ma misali. Ai larabci yare ne, to ita ma Hausa yare ne. Kamar misali yanzu da Hausa sai na ce maka duk wanda yake shan giya mai ɗaga waya ya bari. Duk wanda yake shan giya ya kuma mutu yana shan giya, mai ɗaga wayan nan a taɓa shi ya bari. Ana jina? Da Hausa in na ce duk mashayin giya in ya mutu bai tuba ba, to ba shi ba rahama Allah. Ina nufin wannan mutumin shi babu shi, ita ma rahama Allah babu ita. Na ce duk mai shan giya ya mutu yana shan giya bai tuba ba, ba shi ba rahama Allah. Amma ai ca ne ba shi kuma ba rahama Allah, to ina nufin yanzu babu shi har abada, shikenan babu shi, ita ma rahama Allah babu ita. Duk bahaushen duniya in ya ji ya san ina nufin shi mutumin bai shiga rahama Allah. Amma ni kuma ca ne ba shi kuma ba rahama Allah, yanzu shi kenan ya tabbata babu su. In baka gane baka ce wani ai tun da ya ci amana ta, to ni ba ni ba shi har abada. To kana nufin kai babu kai shi kenan, shi ma kuma babu shi. Amma ai haka ka ce, na san ka gane, dai iya shege.
To shi ma larabci yare ne, irin wannan laɗin ita ma a irin wannan ma'anar ta zo, ga ta amma ma'anar ta daban. Ana kiranta sila, ana zo da ita ne li ta'kidil ma'ana, kamar min ce da muka yi misali, ita ma min tana zuwa amma a ma'anar ta sila ne. Kamar misali ka ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimin, da za ka ɗauke ta ka ce wa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya wulakantar da shi, fama lahu mukrimin, ba wanda zai girmama shi, fasara ta yi. Ina fata an gane karatun. Kamar yadda cikin fi'ili akwai wanda shi ma yana zuwa a matsayin sila. Sila shine wanda da za ka ɗauke shi ma'anan ma za ta zo. Ina fata an gane karatu. To shi irin wancan lamun na sila idan ka sa shi ma ma'anar ba za ta fito maka ba, saboda a larabci ba wannan ma'anar da kake nihi ba ita ake nihi ba. Kamar yadda yanzu nan in mutum ɗan koyon Hausa ne kawai yanzu yake koyon ta, bai san ma'anonin Hausa ba, a lokacin da na ce ba shaidan ba rahamar Allah, ba rahamar Allah ba shaidan, to kawai yana iya zuwa ya zo ya ce ashe ma duk labarin yake, ashe babu shaidan shi ita ba rahamar Allah babu ita. Saboda ai karar haka ya ji an ce kawai in ce ba shaidan ba rahamar Allah, ba rahamar Allah ba shaidan, sai ce ashe ma duk surutu ne, ka ji rahamar Allah ma ba ta, shaidan ma ba shi, kuma da Hausa haka kace, amma kai haka kake ni. An gane? To yanzu za ku yadda in na fasara da fawarabbika in ce ita wannan laɗin ba ma'anarta korewa kamar yadda kuka sani ba. An gane? To shine fawarabbika, ubangijin kana baka tabbaci kai Annabi Muhammad, la yu'minuna, mutane ba za su yi imani kuma a anshi imanin su Allah ya yadda da su ba, hatta yuhakkimu ka, sai in sun sanya ka kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana tsakanin su. Duk sadda aka samu wata husuma to su yadda wurin ka za su zo, kai ne za ka ja masu kunne. Kuma summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kuma ya zama a ransu ba za su ji wani ƙaiƙai, wani kunci, wata damuwa mimma qadaita, dangane da hukuncin da kai masu ba. Wa yusallimu, su miƙa wuya, tasliman, miƙawa kan duk hukuncin da kai masu. Shine in suka yi haka Allah zai yarda da imanin su. Yace yaya?
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walau anna katabna alaihim, da mun wajabta masu cewa a nuqtulu anfusakum, ku je ku kashe kawunan ku, shine ku yaƙi kawunan ku, a shine a ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga cikin gidaddajinku. Allah ce ma fa'aluhu, ba za su yi hakan ba, illa qalilun minhum, sai dai kaɗan daga cikin su. Kenan akwai abun da ya faru wanda Allah ya mai da shi a matsayin waƙi'a ya zama masu alkhairi, amma inda wasu sun san hakan za ta faru har a rasa jini, wato har a kashe rayuka, da ba za su yi ba. Shine hijirar da mutane suka yi daga Makka suka koma Madina, da suka je kuma aka ci gaba da tsangwamar su har Allah ya ba da dama suka yi yaƙi na kare kai. An zudda jini tabbas, amma kuma musulunci ya zo ya samu yanci wanda da an tsaya ba a mai da martani ba da musuluncin dan kwafe shi za su yi. Amma sai Allah ya ba su dama, ya ce ya ba ku dama ku kare kanku. Da aka kare kai sai aka hidda reni, sai ya zamto musulunci kowa ya zo ya zauna lafiya. Ina fata an gane. Allah ce walau annahum, da dai su mutane, fa'alu, sun aikata, ma yu'azuna bihi, abin da ake masu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi a wurin su, wa ashadda tasbitan, kuma da ya fi tabbatuwar imani a cikin zukatansu. Wa idzan la'atainahum min ladunna ajran aziman, kuma da mun ba su babban lada ta daga wurin mu, wala hadainahum siratan mustaqiman, kuma da mun shiryar da su titi mai kakke. Yace yaya?
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
وحسن.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah ce wa may yuti illaha, duk wanda yake yi wa Allah da'a, war rasula, kuma yake wa Annabi Muhammad da'a, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya ni'imtar da su ranar tashin alkiyama, minan nabi'ina, daga cikin annabawa. Kenan in kaiwa Allah da'a, kaiwa manzo da'a, to ranar tashin alkiyama annabawan duk da ka ji labarin su cikin Qur'ani ran nan sai ka gansu. Shine ma'ana aye.
Za ka ga Annabi Musa, ka ga Annabi Isa, ka ga Annabi Ibrahim, Idris, Yaqub, Yunus, duk annabawan da ka ji labarinsu a matsayinka na mumini, ran nan za ka kashe kwalkwata ido ka gansu. Allah ka samu na cikin wanda za su ga waɗannan annabawa. Allah ya ce duk waɗanda suka yi wannan da'a, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, suna tare da waɗanda Allah ya ni'imtar da su daga cikin annabawa, wasiddiqina, da masu gaskata annabawa, shine waɗanda da annabawa suka kawo saƙon suka yadda, wa shuhada'i, da kuma shahidai da aka kashe a filin yaƙi, wa salihina, da mutane na ƙwarai nagartattu, wa hasuna ula'ika rafiqan, yayi kyau ya zama waɗannan su ne abokan tafiyarka. Zalikal fadlu.
ذلك الفضل من الله.
Wakafi yawmin.
وكفى بالله عليما.
Allah ce zalikal fadlu min Allah, wannan fifiko ne, baiwa ce ta daga wurin Allah, mutum a tada kiyama ya ga annabawa. Wa kafa billahi aliman, Allah ya isa ya zama masanin da zai baka labari ka fahimta. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, khuzu hizrakum, ku tsaya cikin shirinku, shine ku ɗau mataki, kar ku yadda ku ɗauki reni, kar ku kai wa kowa hari, kar ku cutar da kowa, amma kuma kar ku zama ragwaye, ya zama kun zanna cikin shiri. Idan an tashi fita jihadi, fanfiru subatin, shine ku fita subatin, wato tawaga tawaga. Subat jam'i ne na subatun. In aka ce suba shine tawaga kwara ɗaya, runduna guda. Subat shine jam'in su ya zama runduna runduna, kamar yanzu in za a je wa'azi shine ya zama gungu gungu ne kawai, mota biyar ta zo ta wuce, in an jima a ga wasu motoci kuma guda huɗu sun wuce, uku su wuce, a ga wasu motoci 10 su wuce, a ce lafiya, a ce wa'azin Qur'ani ake yi gari kaza, ba ku ga suna ta wucewa ba tun ɗazu. Ina fata an gane, shine fanfiru subatin kenan. In an jima a ga wannan rukuni ya zo ya wuce. Aw infiru jami'an, ko ai wata mahaɗa a yi kwamba duka a jera gaba ɗaya, ai convoy, shine aw infiru jami'an, ko ku fita gabaki ɗaya. Shine wannan a zamanin jihadi aka ce ko ku yi tawaga tawaga a riƙa wucewa daban-daban, ko kuma gaba ɗaya ku hallara a tai gaba ɗaya. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wa inna minkum.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Kaji malam munafiki, an daɗe ana cin kasuwa. Allah ce wa inna minkum, lallai daga cikinku, laman la yubaddi anna, akwai masu nauyin jiki, akwai munafukai. Fa in asabatkum musibatun, idan wata musifa ta same ku, za su yi ta nauyin jiki su kihita, sai in an tahi sannan su zo cikin gari su miƙe ƙafa su ce ai ni da gangan. Allah ce idan kuma wata musifa ta zo ta same ku, ƙala sai ka ji munafiki na cewa kada an amallahu alayya, kai wani Allah ya taimake ni, izlam akun ma'ahum shahidan, daban bi waɗannan mutane ba, na ji an ce wani ma an saran mai ƙeya, wani ma an mai hannu guda da kele, wani an ce can ya baro takalman shi, shi Allah ya taimake ni, shine izlam akun ma'ahum shahida. Amma kuma
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Allah ce wa in asabakum fadlun min Allah, idan kuma wata baiwa ta same ku daga wurin Allah, shine aka je yaƙin aka ci nasara ga ganima, la yaqulanna, sai ka ji munafikin ka kuma yana cewa kash, ka allam yakun bainakum wa bainahu mawadda, wai su wani kamar ba tare muke ba, tare fa mu haɗe mu tashi tare, sai da ne kamar in bi su. Sai ka ji na ya laitani kuntum ahum, ina ma dai a ce ina tare da mutanen nan, fa afuza, in samu rabo, fauzan aziman, babbar da yanzu kason nan da aka yi da ina ciki. Saboda haka munafiki haka za ta kare maka. Muna fata Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Saboda haka yanzu yau muka ce ba tambayoyi, muka ce ko ba tambayoyi, muka ce ko akwai tambaya yau? Yau babu tambaya ko? Nawa ga wata? Yau 20 da nawa? Yau 22 ga watan uku, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
A cikin wannan wata na Ramadan da muke tafsiri, yau muna darasi na nawa? Darasi na 11. To amma yau maimakon tambayoyi da muke karantawa, yau muka ce za mu yi sharhi na wata aya da ta ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, kasancewa muna cikin Suratun Nisa'i. Sai muka ce to ya kamata, kuma ya kamata mu buga ma ita tambayar take. Takenta shine gare ku ma'aurata. Sai muka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ɗin nan akwai abubuwa guda 10 waɗanda tabbas mata ba su son wannan abu. Akwai kuma abubuwa guda 20 wanda tabbas maza ba su son waɗannan abubuwa guda 20. 30 kenan. Muka ce to maimakon mu wuce, to bari mu aje tambayoyi da za a yi sai mu karanta wannan. Farko bari mu fara da mata. Akwai abubuwa guda 10 waɗanda mata ba su so. Saboda haka idan su maza suka kiyaye abin da mata ba su so, su ma mata suka kiyaye abin da maza ba su so, me ya rage? Sai a zauna lafiya. Kuma duk wadda ta taɓa jin wa'azin nan aka lissafa abubuwan nan guda 20 wanda maza ba su so, sai ta je ta riƙa yin su, kaga ya gwada tana sha'awar jawarci, sai mu ce Allah ba da sa'a. Ko ba haka ba? To waɗanne abubuwa ne guda 10 waɗanda mata ba su son wannan abun? Na ɗaya shine duk wanda ke da mata, musamman a ce su biyu ne, to idan ta yi ma kuskure ko laifi, mace ba ta so ta zo ka yi mata faɗa gaban abiyar zamanta. Saboda haka matuƙar akwai wani kuskure ko wani abu da ta yi, to kar ka zo ka ce za ka buɗe mata wuta ka yi mata faɗa gaban abiyar zamanta. Amma ka sani faɗa daban, faɗakarwa daban. Akwai bambanci tsakanin faɗa da faɗakarwa. Bai hana ka zo ka ce ya na gan aje kaza wuri kaza, bani buƙata ayi kaza, a daina yin kaza, kaza nan ku ɗauke shi daga wuri kaza, wannan sunan shi faɗakarwa, ba faɗa ba ne. Amma shi faɗa na musamman wani abu ya faru ya zama za ka yi mata faɗa, bari sai daga kai sai ita. In kaga ka yi mata faɗa gaban jama'a, sai dai in ita ta faro haka kawai ana zanne lafiya ta nemi ta taka ka, to wannan kuma kakka bari. Wannan shi ba za ka bar bashi ba, wannan shi mai da martani ne. Amma haka kawai dai ka zo ka yi mata faɗa gaban abiyar zama ko gaban ƙawayenta, mace ba ta son wannan. Ɗaya kenan. Mu ci gaba. Na biyu, mace ba ta so a riƙa yabon wata gabanta. Kawai ka zo kuna hira ka ce kai tsakani da Allah wani ya more mata, wai kin ga irin abubuwan.
Ko abincin zuwa za a
Yawwa, saboda haka kul mace ba ta son a zo a riƙa yabon wata ba gaira ba dalili, ko da waccan wadda kake yabo din a batta, kila ma kai ba so kake ka auro ta ba, ba dai ta son wannan magana ka bar yinta. Abu guda nawa kenan? Gaba. Na uku, sannan kuma ba ta so ta yi ado ko lalle ko kitso ko kwalliya, kawai kai shiru kai banza da ita, da ta yi da ba ta yi ba ka ki bambantawa. Kuma mata suna jina, in ƙarya nake su ce ƙarya ne, haya musu suka. Dole ka riƙa cewa ka amma kitsan nan yayi, wanda ta iya wanda ta yi shi ta iya, wannan lallen yayi, saboda haka wannan kwalliyar ta yi, saboda haka ba ta so dai kawai ta kwalliya ko kitso ko lalle kai banza kawai ya zama wannan abin ka ƙi magana shi. Nawa kenan? Gaba. Sannan kuma ka shedinka kada ya zama kila matan ka biyu ya zama duk sadda za ka yi waya gude kake kira, baka kiran guda sai guda, ko kuma kayo amarya kawai ka kira ta ka ce suna gida dai, amma ka riƙa ce za ka kira ta ku yi doguwar hira. A'a, matuƙar za ka kira wacan, to wacce ita ma ko ba gaira ba dalili yi ƙoƙari riƙa kiranta. Saboda haka ba za su so ya zama ɗaya ce kaɗai kake mu'amala ta kira da ita, duk wani abu da ya kama ya zama ko wani abu ne za a yi maka kawai ko da wani lokaci ɗaya kake kira, har ma ka riƙa mantuwa in ka zo kiran wata ma ka kira wata. Saboda haka ya zama in ta kama akwai wani kira da ake musamman yanzu zamanin waya, in an kira wannan to ita ma wannan a kira ta, kakka ware ka ce ɗaya kaɗai kake yin waya da ita.
Sai dai in wani dalili ne ya kama, dalilin ita waccan ita ce abun ya kama da ita za a yi shi. To saboda haka akwai buƙatar bayan wannan abun ya kare kuma ita ma waccan ko ba komi kira ku yi magana, saboda dukkan su zaman ka suke, ba wanda suke sauraro sai kai. Saboda haka ka cika su da adalci, shine za su natsu cewa mijinmu mutumin kirki ne kuma yana ba mu kulawa. Ina fata an gane. Nawa kenan? Gaba. Sannan kuma ka shedinka, ko matsala kuka samu da mace, kakka sake kai mata kushe na siffa halittarta. Gara duk abin da za ka gaya mata ka gaya mata, amma kakka yadda kai mata habaici ko ka ce mai taɓaɓɓen hanci ko mai katon kai ko mai katon, har abada wannan abin kakka yi tsammanin za ta mance shi. Ko da wasa wala ba za ta mance wannan abun ba, ko ni za tana iya mancewa, amma in ka sake ka aibata ta ɓangaren halitta, to ai abu ne da ba ta iya gyara shi, kuma ba ta iya canza shi, kuma an riga an yi ta a haka, kuma ba yadda za a yi ta iya canza abun. Saboda haka za ka dasa mata wani bakin ciki ne da za ta riƙa rayuwa da shi, kuma za ka sa ta rena kanta. Ina fata an gane. Duk abin da kaga ta yi ba don ta burge ba ne, da tsakiyar da ta sa da kwalliya da hoda da komi duk don ta burge ne ko? To in ka riga kai mata ba'a ga sufa halitta, to kamar ka sace ta ne. Ina fata an gane. Nawa kenan? Na uku. Na shida, sannan sai tsafta. Na farko, mace ko ba komai ya zama kai ɗin mai kula da kanka ne a ɓangaren tsafta. Akwai nauyi ba za ta iya gaya maka cewa wane tsaftace kaza ba, tana jin nauyinka akan haka. To haka kai kuma ka ɗau mataki ka san ciwon kanka. Kila ta je unguwa wani wuri, kila za ka biya ka je ka ɗauko ta. Ina tabbatar maka ta yi so ta ga mijinta tsaf na nunawa ne gaban ƙawaye. Amma in ka je hirgice, kakkai tsammanin tana jin daɗin ganin ka har ma ƙawayenta su ganka. Ba za ta ma nuna ka ba. In son samu ne kawai ca za ta yi bari na zontar da kana. Saboda haka ka kula da kanka, ya zama kai wanda ya san ciwon kanshi ne. Don ina tabbatar maka ko bakinka ke tashi za ta ji kunya ta gaya maka. Saboda haka ka zama mai kula da kanka. Mace tana son ta ga mijinta yana yin tsaf gwargwado. Nawa kenan? Sannan na bakwai, akwai buƙatar ka riƙa kulawa da mace a kan lafiyar ta. Mace tana bakin ciki saboda ta san ba gidan uban da take ba, ba gidan uwarta take ba, ba mai kulawa da ita sai kai. Amma ya zama ba ta da lafiya, ka ƙi ba ta kulawa ɓangaren lafiyarta. Saboda ba wurin wanda za ta je ta kai wannan kukan, saboda kuma tana da tabbaci in lahiyar talau dandalin za ka lalubo ta, amma ba ta da lafiya kuma ka ƙi ka kula kan maganar lafiyarta. To me kake ni? Ina fata an gane. Ko jaki kake son azama ka, ai ka riƙa bashi ruwa ko? Saboda haka akwai buƙatar ya zama kana kula da lafiyar ta. Mace tana bakin cikin ya zama baka kula da ɓangaren abin da ya shafi lafiyarta. Mu yi gaba kaɗan. Na takwas, sai rashin kulawa da iyaye. Mace ba za ta so ya zama ta gaya ma uwarta ba ta da lafiya ko ubanta bai da lafiya ko wani abu mai alaka da iyayenta, ka nuna kai itan nan dai ita kake so, ba ruwanka da abin da ya shafi iyayenta. Duk macen da ta san ciwon kanta, babu yadda za a yi ta ɗauke ka mijin aure, mijin amana, saboda ta san cewa tsinkenta kawai kake so, ba magana abin da ya shafi iyaye. Ina fata an gane. Sai na nawa? Saboda haka idan kuma laifi ta yi maka, kakka nuna wariya akan ‘ya'yanta. A ce kana da mata ɗaya ko biyu ko uku, ya zamto dalilin laifin da take yi maka wannan abun har ya shafi ‘ya'yanta, ko ka tsane ta, tsanar ta zo ta shafi ‘ya'yanta, ƙarara ta ga akwai wariya tsakanin ‘ya'ya da ‘ya'ya, wannan abun yana bakantawa mace rai. Saboda haka a kiyaye da shi. Na 10 na ƙarshe shine gwasalewa. Tana da buƙatar idan ta kawo ma magana ka riƙa bata dai lokaci, ka riƙa sauraren ta, ya zama kana kulawa da ita, ka narke da kai da ita, kana ba ta kulawa. Kila ko wanka ka zo ka ce diba min kayan da zan sa, ita za ta zaɓan maka kaya ko ta zaɓan maka hula da ya dace. Wannan abun tana jin daɗin ta ga cewa ka sassabto, ko da kana da shekaru da yawa, ka sassabto shekarunka ka rage masu yawa daidai nata. Ina fata an gane. Ai ƙawarka ce, abiyar ka ce. Saboda haka kakka riƙa kallon yadda duniya ke kallon ka, ko yadda ake ganin ka a gari, ko kai jarumi ne, ko kai dan dambe ne, in ka zo ba labarin ƙarfi ba ne wurin.
Ko sarki ne.
Yawa, ko kai sarki ne, ai in ka hito ana tahadanci da rawani da komi, ko an zo an kewaye ka, magana ɗaya in kai ce aka yi ranka ya daɗe, ita ma macen ka haka take maka da daddare.
Duk wannan rawanin ai mutanen waje kake yi mawa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka akwai buƙatar in ka zo ka narke kai ma ka sassabto da shekarunka daidai ita, ku yi kyakkyawan mu'amala da kai da ita. Kayo wanka ma kila ka ce an shi shafa mani mai, ka miƙa sha, kuma ba komi, ko da wajen shafa man ba a rabu lahiya ba, ko wankan lalacewa ya canza wani, ko ba haka ba ne? Gaba sai ɓangaren na maza. Gare ku ma'aurata, abubuwa guda 20 wanda su kuma maza ba su so. Saboda haka mata sai su kiyaye da waɗannan abubuwan guda nawa? Guda 20. Na ɗaya shine fushi ba gaira ba dalili, ko ta riƙa fushi da kai, ko da iyayenka in wuri ɗaya kuke zanne, ko da abiyar zamanta. Saboda haka duk macen da ta ɗauki fushi abun yi, in tabbatar miki mijinki na ƙara tsanaki, zai ji bai son ra'ayin ganinki dalilin fushi da kike yi na ba gaira ba dalili. Ku ƙirga mani. Na biyu sai yawan bani bani, ya zama da ka zo ta ce ina kuɗin kaza, abin kaza, wani ma za a yi anko, an ce ana sai da kaza, kawai ta ɗauko ma bani bani. Duk yadda kake da wadata baka, mutum bai son wannan abu. Saboda haka namiji bai son bani bani, ya zama ke baki tsayawa ma ki daidaici lokacin da ya dace na tambaya. Kowane lokaci kawai ke tambaya ce, aban kaza ina so, aban kaza zan sai kaza, wace ma na ga an sai mata abu iri kaza mai kyau. Ke kawai kowace magana tambaya ce. To in tabbatar miki miji bai ƙauna bani bani, kuma ko yana da shi balle wanda bai da shi. Ai ko wanda bai da shi shine ƙarshe ma wajen rashin son tambaya. Gaba na uku sai yawan fita barkatai, dandanan ki ce zan je wuri kaza, wance ma an ce ta haihu, an ce wance ita ma shazuma mu ya cije ta, zan je in gano ta. Ta ce ni ya yawan dangi gare mu. To ke kin taba ganin wanda ya tsinko ya faɗo daga sama? Kowa yana da dangi. Amma dandanan yawan fita shanshani uban yan yawo. Saboda haka namijin kirki mai kintsi wanda ya san abun da yake bai san yawan fita ga ya mace. Saboda haka mata sai su kiyaye. Na huɗu sai yawan korafi. Dandanan da an zo ki kawo ƙara ki ce kishi ki ta miki kaza, yaron gida ya miki kaza, in direba ne direba ya miki kaza, mai gadi ya miki kaza, mai ba da ban ruwa filawo ya miki kaza. Mace dai ba ta, namiji baya son yawan korafi ga mace. Saboda haka ki zama mai haƙuri, mai dangana, sai in magana ta kama. Ba kowane lokaci in yaga kin zo kin ce kina da magana kawai ya zama korafi ba ne. Dama ina so mu yi wata magana, kawai gaban shi faɗi ya san kawai korafi ne zaki kyawo. Na ɗazu wance tana so ya manja na ga ta hararan. Haka nan. Saboda haka yawan korafi bai ba. Na gaba na biyar sai ƙazanta. Yadda ɗazu muka ce mace ba ta son miji mai ƙazanta, to haka shi ma namiji. Ƙazanta ba ta yi ba, saboda haka ki yi hattara. Kare leƙa ya ga miyar kuka cikin bakinki, ko a ganki da faso, ko ki tara kayan tsumma baki wankewa, ki shiga kicin a ga har ƙawar ki ta ɗauko tuwo wajen wasu saboda faso. Ko a leƙa hancin ki a ga tasona, hattara. Saboda haka namiji yana, ku saurara, namiji yana sha'awar mace mai tsafta. Ki yadda da ƙanshi, duk wani abu da zai sa jikinki ya ƙanshi ki riƙa ƙoƙari kina sawa. Kin fahimce ni? Ya zama irin ɗan turaren da ake sawa ga hamutta ko turaren da ake sawa wuri kaza, ya zama dai in an zo jikinki ba za a ji wani wari da zai bata ba. Kar ki sake can majalisar ɗinkin duniya ma a ji wani tsami na tasowa. Billahi zai auren ki na rawa. Auren ki na rawa, ina tabbatar miki gaskiya. Gaba na shida. Na shida shine rishin iya girki. A saurara, rashin iya girki shi ma yana daga cikin abin da ke barkata lissahi na aure.
Saboda ka je ka wahala, ka sawo kaza, ka sawo kaza, kila ka je gidan wani abokin ka an yi wani abinci mai daɗi, ka ci ya daɗaɗa maka rai, sai ka sawo irin kayan sai ka kawo gidanka. Kawai in ta zo ta jiƙa shi da ka san an kwaɓa lalle. Kila ka zo da abokai ma kana cewa ku zo gida na za a ci abinci, sai an hiddo ya ciwa. Saboda haka rashin iya girki shi ma abu ne da namiji bai sha'awa shi, yana da sha'awa ya ga kin tsara girki ya mashi daɗi.
Kaga hankalin da ke wannan bai yi ba kenan.
Gaba na bakwai sai rashin iya kwalliya. Labarin tsafta daban, ita ma kwalliya zaman kanta take yi. Ya zama kin iya kwalliya, kai ya zama ya kashe kaya masu tsada, ya sawo kaza, ya sawo kaza, ya sawo kaza, amma da kin yi ado sai aga kamar za a tashi.
Za a wadda iya wasu.
Shi ma matsala ce. Mu je na takwas. Kakku ce na tsananta, duk abin da zai iya kawo ma aure matsala ya kamata a yi magana shi. Na takwas ɗin yana da nauyi, shine rashin iya kwanciya. Shi ma wannan abin yana lalata aure. Gaba shine rashin sanin kan soyayya.
Ƙwarai ku.
Shi ma abu ne wanda yake mi Shi ma yana gurɓata aure.
Kashe aure. Bayani.
Mu yi gaba, a tsananta ko kada a tsananta?
Ko bayani wallahi.
E to ai akwai buƙata a yi bayani, tunda ba da gawa kake yi ba, ai akwai buƙata a baka agaji a taimaka maka. To mu yi gaba sai mu je na 10, shine gardama. Gardama, ki kiyaye, namiji baya son gardama. Duk abin da ya ce ayi kaza ki mashi gardama. Saboda haka cikin ku ai akwai mai gidan, akwai wanda kuma shi aka auro shine zai yi da'a. To ba daidai ba ne ya zama kina da yawan gardama. Duk mace mai gardama ta miji wato tana hitaran miji. Mu yi gaba na 11, shine shi ma yabon wani namiji wanda ba shi ba.
Tsohon miji.
Ko haka kawai ki tuno tsohon mijinki ki ce Allah sarki. Ko kin tuno wannan abun ga zuciya zaki bashi ranke daɗe, kin ji ko? Ba a magana shi, shiru ake yi. Dan ko mutuwa yayi wallahi bai kaunan wannan magana.
Ƙwarai ku.
Ko mai sunan shi kike yawan kira wallahi za ku samu matsala, gare ki san wannan. Dan ku mata ƙarya kishi kuke yi. Tunda ana kawo biyu uku a jera su ko huɗu, ka shiga wancan ɗaki ka kwana, ka wuce wancan ɗaki, ka wuce wancan ɗaki, ka bari inda a ce za ta ƙaro miji a ce a ba da dama, Bilal zai yi da gawa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Saboda haka duk macen da take son zaman lafiyarta, kar ta yadda ko da ba wai tsohon mijinta ko tsohon saurayi ko wani abu, a'a daidai da mijin wata da ya ce ta riƙa caka, wallahi mijin wancan yana da ƙoƙari, ya sayo mata kaza, yayi kaza, yayi kaza, kake tsammanin daɗi zai ji. Yawwa, ka gane kenan. Na 11 muke ko? To gaba sai mu je na 12. Wato tozalta miji gaban abokan shi ko gaban iyayen shi ko duk wasu waɗanda yake da mutunci a wurinsu. Idan kina da wani bayani tsakanin ke da shi, ki bari sai bayan kun shiga ɗaki sai ku tattauna magana, in akwai matsala sai a magance ta. Amma matuƙar za ki tozalta shi gaban abokai ko gaban iyaye in wuri ɗaya suke zaune, wannan abun yana sa ki fita ran shi. Gaba na nawa? Sai ƙoƙarin gano wani abu da ya ɓoye bai so ki san shi. Ka shedinki, in dai kin san abu ya ɓoye bai son ki ga wannan abun, to ba daidai ba ne ki yi ƙoƙari ki riƙa ai dai na gano, ko kawai ki ɗauko waya shi ki riƙa bincikowa ko ina sai kin gane da wa yake chatting, da wa yake magana, me ya aje wuri kaza. Ya ɓoye bai so ki sani, to ke ma kar ki yadda ki ce sai kin sani, dan waya tana kashe aure. Ina fata an gane. Saboda haka ko wani abu kika gani a batta ma kawai yake ga wata kake matsa da tambaya, wannan wace ce ita, wannan kuma ina aka samu wannan, wace tsinan nace? Ka san duk wanda aka gani tsinan na. Wallahi in kawai sahabi ce to tsinan nace wurinta. Saboda haka a kiyaye. To gaba na nawa? Sai mu je na 14, wato kai ƙarashi wajen iyaye. Ba daidai ba ne nan ke kuna zanne da shi, in ma kuna samun wasu 'yan matsaloli kuna gyarawa, amma kin je kin kai ƙara wajen iyaye duk kin ɓata shi, ya zama da mahaifinki da mahaifiyarki da yayunki da ƙannanki da aka samu matsala kin waɗi da kuma aka gyara baki koma kika gaya masa kirkin shi da gyaran da aka yi da komi ba, wannan matsala kawai kika waɗi. Saboda haka yana nan a matsayin suna kallon shi mara mutunci.
Saboda haka kin zudda mashi mutunci, ke kuma ƙarshen ta kun zo kin shirya da ke da shi ana mazan lafiya. Saboda haka ba daidai ba ne duk wata matsala ki riƙa ɗauka kina kaiwa gidanku, sai ya zama radda wata magana ta kama dama duk suna kula da shi, saboda kin faɗi abubuwa iri-iri suna nan sun riƙe ba su mance ba. Wani abun kuma ya wuce, amma ya abubuwan arziki sun wuce, tunda ai za a tadda ku gida da ke da shi kuna kyarkata dariya, wani kuma kanan naki ko yayanki ko mahaifinki yana can yana jin haushin shi saboda wannan shirin baki gaya mai kun yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka kashedi, namiji ba zai so ki riƙa ɗaukar maganganun duk wasu 'yan ƙananan matsaloli kina kaiwa gidanku ba. Gaba na 15, na farko, duk namiji idan mai ibada ne to bai ƙaunan mace ita kuma mara ibada. Ka tashi ya zama kana so kai nafilar dare ko karatun Qur'ani da sauransu, sai dai ka ganta kawai ta buɗe baki tana sari, ta taɓe baki, miyan bacci na hitowa. Duk namijin ƙwarai bai sha'awar wannan. Abu na nawa? Na 16. To yanzu nan muka yi magana cewa namiji bai son mace mara ibada, to kuma shi namiji duk da haka bai so ki tsananta ɓangaren ibada, ya zama kowane lokaci ibada ce zalla, ai ba ita kaɗai kika zo yi ba. Ina fata an gane. Kowane lokaci ki ce ina da alwala, nafila zan yi, karatun Qur'ani zan ɗauko, bari in tashi in ɗauko ta ƙara. A'a, shi ma yana da lokacin shi na ƙashin kanshi. Saboda haka ibadar zaki gwargwadon buƙata, saboda ba ita kaɗai kika zo yi ba. Na'am. Sai mun gama wannan karatun sannan ka yi ƙasa ka nemi Malam Abdullahi Abdallah. Mu yi gaba. Nawa kenan a natso? Mun yi na nawa? Na 17 shine miji bai son renuwa. Yana ganin ya yi iyakar ƙoƙarin ki ya sawo maki kaza, sannan sai ki ɗaga ki ce ƙaramin ne. E, kila atamfa ce aka sawo ko boil ne ko shadda, kai ki ce wannan shadda karama ce, ai babbar ta zaka ga tana da wani ɗan zane nan. Eh, an san wancan irin ce. Saboda haka namiji bai son renuwa. Duk abin da aka kawo ki an sa ki godiya, ki sa albarka. Gobe sai ki ga ya kawo maki na sama da shi da ƙarin gwiwa. Amma wannan da ya kawo maki kika rena, to kin kashe mai gwiwa, bai kuma ƙara kawo maki irin shi. In zai kawo ma kuma ya san kawai zai kawo babu karsashi jikin shi, kawai zai kawo ne don ta haƙi, ba don kin burge shi ba. Saboda haka ko abu ƙarami ne ko ma ya yake, ki an saki godiya, ka ce ki ce ka mun gode ma Allah, to ai wasu suna can sun nemi irin wannan ba su samu ba, mun gode. Kuma hakan ne, akwai wanda abin da za su sa bakin su suke nema ba su samu ba. Ina fata an gane. Gaba sai ni wato na 18 zamu. Na farko, ko in kula akan abun da miji zai kawo, shine miji ya je yayi wahala, kila ya sawo nama, ya sawo kayan miya, yayi kaza, nan inda ya aje su in ya hita ya dawo kuma ya tadda su nan aje. Shine rishin kulawa da abun da miji ya kawo. Saboda haka duk abun da mijinki ya kawo, ki ɗauke shi ki tattala ki adana, hatta kayan shi nashi na kan shi, duk inda ya aje wata riga kila bai naɗe ba, kila bai linke ba, ki ɗauka ki alkinta. Duk wani abu da ya watsar da shi ya tadda kin tattala abun, kin kintsa kin aje mai, in ya zo ɗauka ya ɗauke su tsaftace. Ina fata an gane. Gaba sai abu na 19, wato buƙatu na miji waɗanda sun riga sun zama wajibi, ya zama kin yi banza sai in yayi magana sannan a yi mashi. Misali, kin ga miji ya dawo, ya zo ya zauna, ya gama wahalhalun shi, kin san dai a daidai lokacin yana da buƙatar ruwa, yana da buƙatar abinci. Saboda haka ba daidai ba ne sai in yayi shiru can ya ce to wai ina abinci na? A'a. Saboda haka duk abin da kika san abu ne na buƙatar miji, kin san yana neman kaza, to kahin ya ambaci wannan abun ki yi ƙoƙari ke mai yi mashi ne. Saboda haka kullum zai zama kina ran shi, kina tunanin shi. Ina fata an gane. Gaba sai na nawa? Na 20 na ƙarshe, wato shine kul karki kuskura ki yi ƙoƙarin ƙaryata mijinki kan labarin da yake baki. Saboda haka idan ya zo yana maki surutu ko ƙarya ya gilla, yi shiru ki bashi da Allah. Ka ki kul, ko kin gano yayi ƙarya, in ya zo yana shirya maki, yana baki bayanai, yana komai, ai ke mace shi ne, shi kuma miji ko Idan ya kawo magana, ya kawo magana, ki ce haka ne, ko mine ne ya faɗi, karke da ke ƙaryata shi. In kika sake kina ƙaryata shi, wallahi za ki hitaran shi. Ko ƙarya ce ki bashi da Allah kawai. Gare kuma aurata, muna fata Allah ya ƙara mana nasara, Allah kai mana abuwa, kai yabe mana dukkanin kurakuran. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. الفاتحة. لا kai kowa gidan shi lafiya.